Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin namu na zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shiri. Yau shirin namu zai mai da hankali ne akan hukumomin fasaha, tarihi da al'adu a jihohin arewacin Najeriya. Fasaha, tarihi da al'adu abubuwa ne masu mahimmanci ga ci gaban kowace ƙasa. Wannan ya sa gwamnatin tarayya ta kafa Hukumar Fasaha, Tarihi da Al'adu ta ƙasa a shekarar 1975, wato National Council for Arts and Culture, don farfaɗo da kuma adana fasahohinmu, al'adunmu na gargajiya tare da bunƙasa su gida da wajen Najeriya. Don ganin an bunƙasa al'adun a jihohin Najeriya, kowace jiha ta kafa nata hukumomin. Da farko hukumomin sun yi ƙoƙarin cimma burin da ya sa aka kafa su, amma sai dai kash, daga bisani gwamnatocin suka yi wa hukumomin riƙon sakainar kashi. Shin ko me ya sa haka? Wannan ya sa muka gayyato Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, wanda ya taɓa aiki a National Council for Arts and Culture da ke Abuja, sannan ya riƙe babban darakta mai cikakken iko, wato Executive Director na Niger State Council for Arts and Culture, don ya warware mana zare da abawa akan hukumomin, ayyukansu da matsalolin da wannan hukumomin suke fuskanta da yanda za a yi a inganta su. Kar in cika ku da surutu, yanzu za mu ji bayani daga bakin dakta. Dakta, barka da zuwa, kuma muna maka barka da warhaka.
Barkan ku dai wallahi, sannun ku da aiki.
Yawwa dakta.
Yes.
Dakta, a gurguje saboda kan lokaci. Masu bibiyan mu na son su san wasu hukumomi ne hukumar fasaha, tarihi da al'adu na gargajiya.
A jama'a masu kallon mu, ina farin cikin ƙara bani dama da wannan gidan talabijin ya gayyato ni domin ɗan yi tsokaci akan hukumomin tarihi da al'adu da kuma fasaha da al'adu na jihohin ƙasar nan, musamman na arewa. To, da an ce hukumar fasaha da al'adu, da turanci ana nufin Council for Arts and Culture. Sannan akwai kuma akwai History and Culture Bureau, wato hukumar tarihi da kuma al'adu. To, kamar yadda kika faɗi a gabatarwanki, hukumar fasaha da al'adu ta ƙasa an kafa ta ne a shekara ta 1975, kuma bayan an kafa ta ne aka shirya bikin al'adun gargajiya na Afirka baki ɗaya wanda ake cewa FESTAC a Lagos a 1977. To, wannan hukuma Yawa, a shekara 2, yawa.
Shekara ɗaya da kafa ta.
So wannan hukuma, babban manufar kafa ta ita ce domin a ga yadda za a farfado, a inganta, a bunƙasa, a adana tarihi da al'adun 'yan Najeriya baki ɗaya. To, bayan an ƙaddamar da ta jiha a 1975, sai jihohi su ma suka yi nasu. To, ba duka jihohi a Najeriya suka yi waɗannan hukumomi ba. Wasu sun yi, wasu kuma har yau wannan hukuma tana ƙarƙashin sashe ne na ma'aikatar yaɗa labarai. Kamar a jihar Niger sun kafa hukumar, ita kuma sunanta Niger State Council for Art and Culture. Haka a Benue akwai ta, haka a Kwara akwai council, haka kuma a wasu jihohi na arewa. Yawa, amma idan kika je kaman Sokoto, kika je Kano, kika je Katsina, su ba su cewa art and culture, abinda suke cewa History and Culture Bureau, watan tarihi da al'adun gargajiya.
To dakta, kan katse ka, menene bambancin su da suke ce mai history da sauran jihohin da suke ce mai Council Art and Council for?
A ba wani bambanci, su waɗannan fasaha da al'adu, wancan kuma tarihi da al'adun gargajiya. To, a cikin al'adun ai akwai fasaha, saboda ayyukanmu na hannu da muke yi da fasaha da fasahar hannu da fasahar baka, waƙe-waƙe duk fasaha ne. So babu wani bambanci a dangane da manufar. Babban manufar kafa waɗannan shine a inganta al'adunmu, waɗanda suke neman ɓacewa a farfaɗo da su, waɗanda aka yi tun da ba a sani ba a binciko a gaya za a faɗaɗa su, a inganta su a duniya kowa a ji. So don haka Waɗannan hukumomi, babbar manufar kafa su dai a taƙaice shine al'adunmu da suke ɓacewa, al'adunmu da suke lalacewa, al'adunmu da suke nema su ɓace, ya za a yi, haƙƙin hukumar ne ta binciko ta ga yadda za ta inganta shi ta kuma watsa a duniya, kamar yadda wasu ƙasashe, duk ƙasashen da suka ci gaba a fannin al'adu suna da irin wannan ma'aikatun. Duk wace ƙasa da kika sani tana da irin hukuma da za ta bincika al'adunsu ta gyara al'adunsu. So wannan shine ayyukan waɗannan hukumomi da muke da su.
Na'am, dakta. Dakta, tambayar mu na gaba shine, menene manufofin kafa wannan hukumomin?
To, manufofinsu suna da yawa, amma babban manufar shine na ɗaya, a ga a farfaɗo da al'adu, a yi bincike akan al'adun domin a fito da amfaninsu a fannin tattalin arziki ne, a fannin haɗa kai ne. Bayan haka a kuma inganta su saboda su samu karɓuwa. Na huɗu shine domin a yi ƙoƙari a haɓaka su don kar na baya su zo ba su ga wa'annan, ba su san wa'annan al'adun ba. Mu ɗauka yanzun nan, yanzu gashi na sa saƙi. Wannan saƙin da na sa, kowa ya san cewa kamar a jihar Niger muna da ƙauye sukutum wanda a ƙasar Paiko wanda ba su da wata sana'a sai ɗinka irin wannan saƙin tatuko. To wannan tatuko, saƙan nan da suke yi, haƙƙin hukumar ne ta ga ya za ta yi ta ƙara taimaka ma masu gudanar da waɗannan sana'o'in na gargajiya so that wannan abun kada ya ɓace. Ba ma wannan sana'a ba, haka sauran abubuwa kamar raye-rayenmu, kaɗe-kaɗenmu, fasahohinmu, adabinmu. Yanzu da yawa za ki ga irin tatsuniyoyin da da muke a cikin Gwarawa da Nufawa, duk ba waɗannan tatsuniyoyin. Hatta Hausawa ma da aka ce ana koyar da darasi a makaranta, yara da yawa in ka tare su sun san tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Yawwa, eh, Gizo da Ƙoƙi ba su san su ba. To duk waɗannan abubuwan ana so a yi, kuma akwai abubuwa da dama da al'adu ake yi domin ciyar da ƙasa gaba. A fannin tattalin arziki ne, a fannin haɗa kai ne, a fannin siyasa ne. Hatta a siyasance akwai al'ada da aka gada, kamar wajen shugabanci, kamar maganan tsaro ɗin nan, akwai hanyoyin tsaro. To haƙƙin kowace hukuma ne ta jiha ta ga yaya ake samar da tsaro a da da kuma yanzu. So babban manufofinsu shine su binciko, su haɓaka, su inganta, su kuma mai da ita daidai da yadda zamani ya zo da shi. Yawwa, yanzu ba ana maganan ƙera motoci ba? To muna da maƙera da. Muna da maƙera wanda ba abin da ba za ka iya ƙerawa ba. Mu ɗauka yanzun nan hukumar za ta iya neman maƙera sai su yi wani abu wanda za su dinga amfani da shi. Hatta a wajen tsaro ne, hatta a wajen makanci, za a iya samun wani maƙeri zai iya ƙera miki yadda birkin mota yake. Amma sai an inganta shi.
Haɗa su ma da daidai da wanda inda ya zo da zamani da
Eh, ai dama ai zamani, haƙƙin hukumar ne abin da muke yi da a zamanantar da shi, amma kar mu yadda mu bar sana'ar ta mutu. To wannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan waɗannan hukumomin. To sannan kar ki manta kuma hukumar haƙƙinta ne ta tarbiyyantar da al'umma. Kamar yanzu duk irin rashin tarbiyyar nan da ake yi, akwai hanyoyin da hukumar za ta bi domin ta saka tarbiyya. Maybe ya zamana kamar ko ta wasan kwaikwayo ko kuma ta yin gasa ta waƙa. Kin gane? To duk za a yi. Magungunan mu na gargajiya, hukumar ta san ya za ta yi ta jawo masu maganin gargajiya, a ga ya za a yi a inganta maganin gargajiya so that a cire irin abubuwan da ake so a haɗa shi ya zamana ya yi daidai da maganin asibiti, yanda za a adana shi, yanda za, yawwa, to duk aikin hukumar ne ta yi wannan.
To dakta, wani matsaloli ne kake ganin hukumar suke fuskanta?
Hukumomi ai suna fuskantar matsaloli da dama. Na ɗaya, akwai matsalolin rashin ƙwararrun ma'aikata.
A hukumomi.
Yawwa, saboda duk waɗanda da suka ƙware, a gaskiya wasunsu da yawa sun bar aiki. Ba ma a wai nan arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya Najeriya. Na biyu shine akwai rashin samun isassun kuɗaɗen da ake ba su, saboda gwamnati suna yi ma wurin irin halin ko in kula. Mafi yawa ko oho, mafi yawancin mutane na gani ai gurin nan bai da amfani, kawai wuri ne da za a je a yi rawa, a yi baɗala, a yi wasan kwaikwayo.
Wanda al'adarmu ne. Ya kamata a maida shi muhimmanci sosai.
Kin gane, za su ɗauka ai rawa kawai ake yi, kuma hukumar ta fi ƙarfin rawa saboda tana dawo da martaban sana'o'inmu na gargajiya. Akwai hanyoyin tarbiyya, akwai dogaro da kai da sauransu. To waɗannan mutane shi yasa suke ganin in ma kana aiki a irin hukumomin tarihi ko kuma hukumomin al'adu da gargajiya, za a ce kai da Allah, in ban da rawa me suke yi? To shi yasa kika gani, to wannan kuma ya taimaka wajen gwamnatoci ba su ɗaukan hukumar da muhimmanci. Sannan abu kuma na da ya ƙara jawo matsalar hukumar ita ce a mafi yawanci a arewacin Najeriya, ba a can kudu ba, a arewa malamanmu da dama masu malaman addini suna danganta gurin ne da wurin baɗala, saboda wuri da suka ɗauka baya yin komai sai a yi rawa, a yi wasan kwaikwayo, saboda raye-raye. Kuma mutane da yawa ba san an ce al'ada ba ana nufin rawa bane, ba rawa bane kawai al'ada.
Yadda
abubuwa da dama, akwai fasaha, akwai tarihi, saboda in baka san tarihinka ba shine kuma tuna baya an ce shine roƙo. So kuma dole ne mutane su tsaya fa, kar mu yadda mu manta da al'adunmu. Yanzu duk matsalar da muke fuskanta ta tattalin arziki saboda mun watsar da al'adunmu ne. Yanzu mutum nawa zaki gani sun sa saƙin nan? A ce yanzu manyanmu, manya-manyanmu, shugabanninmu, 'yan siyasarmu, masu kuɗinmu suna zuwa suna sayan saƙi suna ɗinkawa na gargajiya, to da za mu samu kuɗi, wannan sana'ar za a inganta ta kuma kowa zai. Sannan kika duba za ki ga mutanen ƙasashen waje, Turawa, sun fi sha'awa ma su sa kayan da muka yi na gargajiyarmu. To amma mun fi son ga mutum sai ya je sai shadda ta 100,000, amma ba zai iya cire 20,000 ya sayi saƙi ya yi ba. Haka kuma yanzu ki duba da matanmu da mazanmu, ba a ma maganan yadda za a yi wannan. So kin ga wannan duk matsaloli ne wanda mu kanmu mun yi ko in kula da al'adun namu. So zai yi. Sannan babban abu kuma, wata matsala shine gwamnatocinmu, shugabanni, a gaskiya ya kamata su ɗauki wannan hukuma da muhimmanci, saboda yanzu sai ka ga an ɗauko mutum ya je ya karanta engineering ko kuma a'a ya karanta, kai hatta ma ko me ka karanta, sai a ɗauke ka a kai ka gurin ka shugabanci gurin. To idan baka san abin da ake nufi ba, kai baka san al'adanka, baka san tarihinka ba, baka damu da al'adar ba, an ɗauke ka an kai ka hukuma ta tarihi ko kuma ta al'ada, ya za a yi ka samu ra'ayi ko kuma niyyar yin wani abu wannan? So zai yi kyau in za a naɗa shugabanni ko kuma idan za a ɗauki mutane aiki a irin wannan hukumomin, to a ɗauki wanda suka ƙware. Ba za ka ɗauki Yawa, ba za ka ɗauki wanda bai karanta aikin asibiti ba ka kai shi general hospital.
Duba cancanta. Ba zai yiwu ba.
Ba za ka ɗauki wanda bai karanta gini ba, engineering, ka kai shi ma'aikatar ayyuka. Ba za ka ɗauki mutumin da ya karanta Hausa ko kuma ya je ya karanta history ka je ka ba shi aiki a ma'aikatar ayyuka ba, works. To me yasa za a ɗauki wani da ya ɗauki wani abu a je a kai shi hukumar tarihi? Saboda to in ko haka ne, which means ba mu so mu yi nasara akan abubuwan da muke yi. So dole ne hukumominmu, don Allah, in suna so mu magance wannan zaman banzan, mu magance maganin tsaro, mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu, dole mu koma baya, mu tsaya mu kalli hukumomin nan, mu ga wani rawa za su taka na ganin cewa sun cimma burinsu na dawo da martaban al'adunmu su don mu inganta abubuwan.
To dakta, wane hanyoyi kake gani za a bi a magance wannan matsalolin?
To matsaloli na ɗaya shine gwamnati ta mai da hankalinta irin waɗannan hukumomin don a samu a magance matsaloli da dama da ke fuskantar mu, kamar rashin tarbiyya, rashin aikin yi, rashin haɗa kai, ga kuma rashin tsaro, wanda duk hukumar inda za a taimaka a lura da ita, a bata waɗannan ayyukan, za ta iya haɗa kai ta hanyar shirya gasa ko ta magungunan gargajiya ko kuma ta gasar rera waƙa ko gasar rawa ko wasan kwaikwayo, ta shirya domin haɗin kan na yanzu. Kamar yanzu matsalar tsaron nan, in hukuma ta tsaya ta ba su aiki, su sun san yadda za su yi su dinga shirya wasannin kwaikwayo da za a nuna don a nuna ma muhimmancin tsaron da yadda za ka tsare kanka da gudunmawar da za ka ba gwamnati. Duk hukuma za su iya yin wa'annan. So hukuma dai ta mai da hankalinta a wannan hukuma, sannan a daina duk wanda aka ga bai cancanta ko kuma bai dace ba, bai karanta abin da ya shafi tarihi ko al'ada ba ko fasaha, kada a bashi aiki a gurin.
A mai da shi kamar yadda in baka da medical, baka da harkar asibiti, ba za a kai ka asibiti ba. To duk wanda bai da wani abu da alaka da fasaha ko tarihi ko al'adun gargajiya, kar a ɗauke shi a gurin in ana son wannan abin, saboda a samu cimma burin abin nan. Sannan na biyu kuma, hukuma ta taimaka tana ɗan ba da kuɗin da za su gudanar da aikace-aikace. Misali, suna so su yi bincike akan wani abu da ya shafi al'ada, kaga idan ba kuɗi ba inda za a yi su yi. Yana da kyau hukuma tana ɗan ba da wani kuɗi. Su kuma ma'aikatan gurin ya kamata su ma su yi kishi da inda suke aiki. Wani ma kunya yake ya ji an ce yana aiki a hukumar al'adu ne, saboda da ka ce kana aiki a hukumar al'adu za a ɗauke ka ɗan rawa ne, kamar a Niger za a ce maka ɗan gwafe ne, in Kano ne a ce ma ɗan ƙoroso ne. To wanda mutane ba san cewa akwai bincike da ake yi da ya shafi ci gaban kowace jiha. So yana da kyau hukumomin jihohin arewa don Allah su mai da kai ga waɗannan hukumomin don mu ga mun magance waɗannan matsalolin na tsaro, na rashin aikin yi, na rashin haɗa kai.
To masha Allahu, dakta, mun gode. Lokaci yana ɗaga mana hannu, sai mun ƙara haɗuwa da kai a wani shirin in mun gayyato ka.
To insha Allah.
A yau dai a nan za mu tsaya, dakta.
Kun ga ku kowane lokaci ku gayyato ni sai ku ɗan yanke, akwai bayanai da ya kamata a samu.
Eh dakta, ƙara haƙuri, lokaci ne.
To shikenan, Allah Ubangiji ya sa abubuwan da muke tattaunawa zai amfani kowa da kowa, ya amfane mu, ya amfani wannan. Amma ina kira ga gaskiya gwamnatocinmu musamman na arewa, a zauna a duba waɗannan hukumomin namu. Yana da kyau a tsaya a kalle su da idon rahama, kamar yadda ake ba ma'aikatar ilimi mahimmanci, ake ba ma'aikatar lafiya mahimmanci, ake ba ma'aikatar lura da mata ko kuma ma'aikatar wasu ma'aikatu. Yawa, yana da kyau a dubi hukumomin nan na tarihi da al'adu, saboda ta hanyar su za mu iya magance mafi yawancin matsalolin da suke yi.
To dakta, mun gode. To masu bibiyan mu, Hausawa sun ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da dakta, inda ya mana fashin baƙi kan hukumar fasaha, tarihi da al'adu na arewacin Najeriya. Duk mai ƙarin bayani akan maudu'in mu na yau na hukumar fasaha, tarihi da al'adu na Najeriya zai iya ajiye mana a comment section ɗinmu. A madadin waɗanda suka kawo muku wannan shiri da ni taku Raliya Tanko nake ce muku ma'assalam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba.